Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da goyon baya. To haka al'amarin Allah yake tafiya. Kin gane?
To yanzu malam, ina mafita dangane da wannan hali da muke ciki?
Mafita ita ce mu koma ga Allah. Domin dai shi Allah a samadi ne. Duk wanda kike gani shi yake buƙata gurin Allah. Allah bai da buƙata gurin kowa. Kin ji ɗaya? Kuma duk mutumin da ya saɓe shi ko ya ba daidai ba ko ya abin da idan ka koma gare shi ka tuba, kuma tuba na gaske, ka gyara ayyukanka daga ba daidai ba zuwa daidai, to Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, waɗannan zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, ni mai karɓar tuba ne kuma mai jin kai. Wannan idan aka gyara aka koma ga Allah, Allah zai karɓi tubanmu. Da haka da wannan nake ganin ko shakka babu sai na yi ƙoƙari na tsaya na tunasar da wanda ya manta, wanda kuma bai sani ba sanar da shi, dan a kafa addinin Allah ya tafi yadda ya kamata. Ina roƙon Allah ya taimake ni.
To sai dai fa ina guje maka abin da ya faru da wancan malamin.
Iya.
Na'am.
Ba zai faru gare ni ba. Idan Allah ya kaddara zai faru, zai faru. Ai ina da haƙƙi kuma da na ji na sani in tsaya in taimaka. Saboda haka ko ya faru gare ni mai sauƙi ne a gurin Allah. Allah zai kawo wanda zai gyara. In kuma ni Allah ya kaddara in yi a gyara din, za a gyara. Amma in Allah da wannan ba ta same ni ba. Insha Allah zan ma fara da ƙoƙarin kawar da dukkanin musibin da suke faruwa na waɗannan larura. Misali Saude ɗin nan, a yau ɗin nan in Allah ya yarda yanzu ma zan ba ta maganin da za ta kara. Ba wani abu zan yi ba daban wanda ya saba Alƙur'ani ne, zan karanta ayoyin Allah ta'ala in tofa ta sha. In Allah da gobe da safe ba ta tashi da wannan larura ba.
Allah malam?
Insha Allah.
Dan Allah malam ka taimaka min.
Amma jinyar ki insha Allah ba za ki sake yin ta ba. Kuma duk mai irin jinyar na garin nan insha Allah gobe sai na bashi maganin da zai warke da yardar Allah.
Saude, ki gode wa Allah da ya arzurta ni da ilimin ba da magani, kuma ya kawo ni gidanku, kuma ya kaddara insha Allahu ni ne sanadin silar da zaki warkewa daga wannan jiya taki. Sannan larura irin wannan taki da wanda ta saba wannan, in Allah da duk mutumin da yake fama da ita a nan garin, matsawar da imanin da Allah a zuciyarsa, sai ya rabu da ita. Ya ba ta wannan ta sha.
Allah ya baka iko malam.
Allah ya ba mu iko.
Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
Allah ya ba mu iko.
Saude. Kaka, kin ganni kamar ban taɓa kamuwa da wannan cutar ba.
Malam. Malam, fito, fito ka ga maganin ka, fito ka ga Saude ta samu lafiya.
Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Sarki kenan, buwaye gagar misali. Babu abin da ya gagara Allah. Allah shine yake da komai kuma komai nasa ne. Saude, kaka, ku gode wa Allah. Shi ya ba Saude lafiya. Sauƙin da aka samu daga gare shi ne, lafiya kuma daga gare shi ne. Mu gode masa.
Allah mun gode maka da Saude ta samu lafiya. Allah buwaye kaka misali. Mun gode maka. Malam, Ya kamata in je in sanar da sarki. Kana da maganin da zai warkar da lalura irin na Saude.
Ba ina da shi ba, Allah ya bani maganin da in an yi shi Allah yakan karɓa a warki.
Ka taimaka min.
Kamar ya taimaka miki?
Ka taimaka min.
Kamar yaya a cikin wannan dajin?
Ka taimaka min.
To yanzu ya kuke ganin zamu ke?
Kai ne kamata ka faɗa, dan kai ne shugaban tafiya.
Eh, na san da haka. Amma a halin da ake ciki yanzu, tafiya ta yi tafiya. Abin ya wuce ƙarfin tunanina. Shi yasa nake so mu haɗa kai mu fito da dabaru wanda za mu yi amfani da su wajen wannan tafiya.
Ni dai gaskiya shawara ta a nan shine, idan da komawan mu gida zai zama mana mafita, kuɗin mu tattara ina mu ina mu koma gida kawai.
Duk komawar mu gida ba zai yi ba. To ni a gani na gara mu fito da wata dabara. Mu mata wani tarko.
Kamar yaya tarko kenan, Barau?
Yawwa. Kamata yayi sai mu bar mutum ɗaya sai ya fito ya tafi shi kadai. Mu kuma duk sai mu laɓe mu rinka bin sa baya a ɓoye. To ka ganta gani za ta iya bin sa, mu kuma kawai sai mu afka mata.
Wannan shawara ce mai kyau. Kai za ka fara tafiya, mu za mu bi ka a baya.
Wallahi zan iya, ni zan iya tafiya ni kadai, ku ku bi ni a baya ɓoye.
Dama ba ce ba za ka iya ba.